One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
To haka yake masu sauraro, kamar yadda kuka ji an faɗo ɓangaren tarihi, kuma kamar yadda muka bayyana muku tun a farkon shirin, a yau za mu dubi wato za mu dubi tarihin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, wato Karim Benzema. Cikakkiyar sunan ɗan wasan dai shine Karim Mustapha Benzema, kuma an haife shi ne a ranar 19 ga watan Disamban 1987 a garin Lyon da ke yammacin ƙasar Faransa. Kuma mahaifinsa mai suna Hafid Benzema da kuma mahaifiyarsa Wahida Djebra 'yan asalin ƙasar Algeria ne wanda suka yi gudun hijira zuwa ƙasar ta wato Faransa, inda a nan ne suka haifi wannan ɗan wasa. Benzema ya taso a wani muhalli da ake yi wa kallon muhalli da ke cike da hatsari, kasancewar maƙwabtaka wato makwabtan wannan dan wasa da ma al'ummomin wannan yanki yanki ne da ke fama da tashe-tashen hankula, kasancewa da yawa daga cikin mazauna yankin 'yan gudun hijira ne wanda suka fito daga ƙasashe daban-daban. To sai dai kasancewar mahaifin Benzema wato Hafid tsayayye ne kuma wadda ke da kishin addini kuma wadda ke da wato kamun kai, ya sa ido sosai inda Benzema bai yi koyi da irin wannan halayya na wannan yanki ba. A maimakon haka Benzema ya taso wato da halayya na gari, wadda hakan ya sa bai yi wata wata ba ya fada harkan ƙwallon kafa, inda ya fara fafata wasa wa wata ƙaramar ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ke yankin.
To a wasannin da Benzema ya fafata a rayuwarsa, ya fara ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta SC Bronn a shekara ta 1995 zuwa shekara ta 1997, da daga bisani ya koma zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon ɓangare na ba. A lokacin ya fafata daga shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2006, inda Benzema ya samu damar buga wasanni 20, kana ya samu zamu zira kwallaye 15. Daga shekara ta 2006 zuwa 2009 ya kasance cikin jerin manyan 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon ɗin, inda ya samu damar buga wasanni 112, kana ya zira kwallaye 43. Daga nan ya canza sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda ya fara taka leda tun daga shekara ta 2009, Benzema ya samu damar buga wasanni 360, kana ya zira kwallaye 175 ma a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din. Idan muka riƙa ɓangaren gudunmawa da ya bayar ga ƙasarsa kuwa, ya fara ƙwallo ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa na ƙasar 'yan shekaru 17 a shekara ta 2004, inda ya buga wasanni huɗu, kana ya zira ƙwallo ɗaya. Daga shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2005 ya buga wasa ma 'yan ƙasa da shekaru 18 na ƙaransan Faransa. Benzema ya buga wasanni 17 inda ya zira kwallaye 14. Daga bisani a shekara ta 2006 ya buga wasanni ma 'yan ƙasa da shekara 19, inda ya buga wasanni tara, kana ya zira kwallaye guda biyar. Shekara ta 2006 kuma Benzema ya buga ma 'yan wasa ma 'yan ƙasa shekaru 21 da ya buga wasanni biyar, amma bai zira ƙwallo ko ɗaya a wannan rukunin ba. Kana daga bisani ya shiga rukunin jerin manyan 'yan wasan ƙasan Faransa, inda yanzu Benzema ya taka wasa sau 81, kana ya zira kwallaye 27.
To Zakariya, a ɓangare guda kuwa Benzema a halin yanzu na zaune da matarsa mai suna Galtaya, wadda 'yar asalin ƙasar wato Faransa ne. Kuma idan muka sake waiwaye zuwa ga halayyar wannan dan wasa a lokacin da yake fafata wasa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon wato na ba kenan, kasantuwar ɗan wasa na da halayya na gari kuma na da nutsuwa, hakan yasa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙungiyar ƙwallon kafar Lyon na wancan lokaci ya zaɓi Benzema cikin 'yan wasa wadda sukan sanya ido a yayin da manyan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafar Lyon suke fafata wasa. Daga baya ɗan wasan ya samu dama inda ya zamto mai kula da ɓangaren wato ballboys kenan, 'yan wato yara kenan masu kula da kwallaye a yayin da ake fafata wasa. Hakan ya sa Benzema ya saba da manya-manyan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon a wancan lokaci, kuma shigowarsa babban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon bai bashi wata wahala ba, kasancewar kafin shigowar tasa ya riga da ya saba da dukkanin jami'ai da wato suke wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Kuma kasan Karim Benzema na ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙasar Faransa wadda suka fara karɓar manyan kuɗi, ko kuma aka biya manyan kuɗaɗe domin ɗaukar su daga ƙasar ta Faransa. Wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dai ta biya euro miliyan 35 ne a yayin da ta ɗauki wannan ɗan wasa.
A ranar 1 ga watan Yunin shekara ta 2010 wato 2009. Dan wasan bayan haɗewarsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a farkon kakar wasan da ya fafata wasa wa ita ƙungiyar bai haskaka ba, sai dai a kakan wasa da ta biyo baya dan wasan ya haskaka sosai, kuma hakan ya sa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wancan lokaci suka saba da Benzema, inda a halin yanzu da ake wannan magana Benzema na ɗaya daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin ke halaka wato ke alfahari da su. Duk da ficewar dan wasanta wato ka Cristiano Ronaldo, Benzema shine ya zanto babban ginshiki ga mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na wannan lokaci wato Zinedine Zidane.
To haka yake Mubarak, duk da dai nasarorin da Benzema ɗin ya samu, akwai wasu taskaro da suka faru a rayuwar ɗan wasan. A ranar 6 ga watan Disamba na shekara ta 2006, inda Benzema ya fito ya bayyana kuma ya bada amsa dangane da raɗe-raɗin da yake faruwa tsakanin ƙasar Algeria da ƙasar Faransa. Ya fito bainar jama'a da karo na farko inda yake cewa shi asalin ɗan asalin ƙasar Algeria ne kuma daga nan iyayensa suka fito, amma kuma inda a harkar ƙwallo ne zai wakilci ƙasar Faransa, wanda hakan ya kawo masa suka daga ɓangare na 'yan ƙasar Algeria da dama, wanda har wasu ma suka yi yunkurin kai masa hari kisa. A ranar 18 ga watan Afrilu ta shekara ta 2010 an rawaito cewa wasu mutum huɗu daga cikin 'yan wasan ƙwallon ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa na da hannu wajen yin lalata da 'yan ƙasa da shekaru 18, inda daga bisani aka bayyana sunansu a matsayin Franck Ribery, Sidney Govou, Hatim Ben Arfa da Benzema. An bincike akan abin da ya faru inda ake zargin su da yin lalata da wata 'yar ƙasa da shekaru 16 mai suna Zahiya Deha. Ma daga bisani ranar 2 ga watan Janairu ta shekara ta 2014 alkali mai kara ya ajiye karar da ake yi inda ya ce sai an kammala bincike. Gabanin kammala binciken a ranar 4 ga watan Nuwamba na shekara ta 2015, 'yan sanda a ƙasar Faransa sun kama Benzema bisa samunsa da hannu wajen damfarar ɗan wasan ƙasar Faransa Mathieu Valbuena a lokacin da abun ya faru, inda ake ayyana cewa sun yi amfani da wani bidiyo da aka ɗauka domin yaudarar wannan ɗan wasa ɗin. A haka a baya daga baya bayan nan a shekara ta 2020 a watan Oktoba an bayyana cewa Karim Benzema na daga cikin 'yan wasan ƙwallon ƙafa da suke son zuwa gidan rawa sosai da sosai, inda aka same shi da samun wani taskaro tsakaninsa da Khabib Nurmagomedov, wani ɗan wasan dambe, amma hakan bai tada wani kace na ce ba, inda abin da ya faru tsakaninsu ɗin an sasanta.
To kamar yadda Zakariya ka bayyana, dan wasan ya fuskanci taskaro inda a lokacin da dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafar Arsenal a da wato Emmanuel Adebayo ya haɗe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, dan wasan ya fuskanci koma baya inda ya dawo shiga a canji a yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin ke fafata wasa. Hakan yasa dan wasan a lokacin aka yi yunkurin mika shi aro wa ƙungiyar ƙwallon kafar Lyon, wadda ta jima tana fatan dan wasan ya dawo ya ci gaba da fafata mata wasa. Idan muka leƙa teburin wato nasarori da wannan dan wasa ya samu kuwa, kasan wannan dan wasa na ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙasar Faransa wadda suka lashe lambobin yabo da dama. Idan muka fara da wato abin da ya shafi kofuna, dan wasan ya lashe kofunan wato gasar zakar nahiyar Turai guda ɗaya har guda huɗu da wato tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kuma a yayin da ya fafata wasa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, a halin yanzu na ɗaya daga cikin 'yan wasa wadda suka fi yawan zira da ƙwallaye wa ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, wadda yana ɗaya daga cikin ko kuma ce shine ma mutum na biyu a 'yan wasan ƙasar Faransa wadda suka fafata wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya kuma lashe kofin Spanish Super Cup guda biyu, kofin nan na wato Club World Cup wadda hukumar ƙwallon kafa duniya ke sawa ya lashe guda huɗu. Kazalika ya kuma lashe wato gasar European Super Cup guda uku. Kazalika dan wasan ya kuma lashe lambobin yabo da dama a ɓangaren zirara kwallaye kama daga ƙasar Faransa har zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
To a yanda yake Mubarak, a yanzu kusan in ce dukkanin magoya baya kuma mahukunta da masana harkar ƙwallon kafa sun bayyana cewa Karim Benzema dan yana daga cikin 'yan wasan gaba da ƙasar Faransa ta taɓa samarwa waɗanda suka fi hazaƙa.
Wannan kuma ya samu tabbaci wanda a kwanan nan masu horar da ƙungiyoyi da dama suke ba da yabo ga shi Benzema, musamman mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wato Diego Simeone. Kana mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eibar da Madrid za ta fafata da ita a yau ɗin nan, shi ma jiya cewa yayi ya ba da yabo na musamman ga Benzema, da yake cewa yana ganin wannan dan wasa shine dan wasa na gaba da ya fi kowanne ƙoƙari da hazaka a yanzu a duniya. Kuma in ba a manta ba, Karim Benzema ya shiga cikin jerin 'yan wasan da suka ci kwallaye 50 a kofin zakarin nahiyar Turai, inda a cikin jerin wannan 'yan wasa akwai Lionel Messi, Cristiano Ronaldo da Robert Lewandowski ne a wannan jeri. Har wa yau kuma ya shiga cikin jerin 'yan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da suka buga wasanni kusan 500 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kana suka ci ƙwallaye sama da 200.
To haka zalika Zakariya, ina ga kaɗan daga cikin abin da zamu duba kenan a tarihin wannan ɗan wasa. Tarihin nasa na da yawa, amma dai ina ga